Mana wannan gurin kayayyakin mu ba a bari muka ɗauka ba. Mutane kamar sun zo suna taimakon mu, ba taimakon mu aka yi ba. Duk wanda ya ɗauka ya fita, in dai ba yaron mu ba ne, lebura wanda yake a cikin kasuwar, ba taimakon mu aka yi ba. Rusau na farko kenan, an mana asara, ba wani ɗauki, ba wani cewa ga wani mutum wanda ya taso ya zo ya ba mu haƙuri akan irin asarar da ta faru da mu. Shiru, ko daga kudu ko daga ina, daga arewa ma shiru, ba kowa. An sake yin rusau na biyu, allo nan ma mun yi asara. Duk mutane na kayan sai da aka kwashi. Wa za mu gaya wa? Sai dai mu gaya Allah, sai dai Allah ya bi mana haƙƙinmu. An zo an yi rusau na uku, na wannan na ƙarshe da aka yi, shagunan mu sun kai 300 wanda aka rushe a wannan gurin. Yanzu haka idan ka je wani gurin sai ka samu buhunan kayan abinci. Kuma a wannan ba da aka yi na ƙarshe, a nan mutanen mu aka kare wasu. Tsakanin Inyamurai da mu Hausawa wanda muke da gurin muke sai da kayan buhu, wallahi tallahi baka iya ɗauka. Ni ina cikin shago, gireda ta zo ta ɗaga haka da kayana a ciki da wani Inyamuri. Mu muke da kaya a cikin wannan shago, saboda mu manyan warehouse ne, inda kayan nauyi ne. Na fito na ɗaga musu hannu, na ce dan Allah su mana haƙuri. Ogan ya ce mu fito, kawai suka kama sakin tear gas. To mu ba taimakon mu aka yi ba. Gaba ɗaya mu aka fi kowa kowa asara a cikin kasuwan nan, da ni da jama'ata. Kuma wallahi tallahi ba wani wanda ya zo ya ba mu haƙuri. Babu wani babba da ko wani shugaba da ya fito ya zo ya ce bari a zo a ba mutanen Alaba Rago haƙuri. Babu shi har yanzu, in banda Allah ya kawo.